No, but we're live here.
You're live now?
Facebook.
All right. Okay, ladies and gentlemen, good evening. You're welcome to our show tonight. Our show is Our Time on the Couch from Sokoto. We are in Sokoto State, VP.
Yes.
Yes. And just so that you're sure we're in Sokoto, we have the chairman of AAC in Sokoto, Alhaji Jafar.
Yes, sir.
Yeah, you're welcome to our show. Say hello to our people, both in English and Hausa, and maybe a little bit of Yoruba too.
Yes, in Hausa will be fine because we love the Sokoto accent.
Yes, Sokoto ba.
Yeah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna maraba da ɗan takarar shugaban ƙasanmu na jam'iyyar AAC, African Action Congress, Omoyele Sowore, tare da ɗan takarar mataimakin shi, Ahmad Rufa'i daga jihar Jigawa. Muna muku barka da zuwa wannan wurin a wannan jiha mai albarka, State of the Caliphate, cibiyar Daular Usmaniya, jihar Sokoto. Masha Allah.
Thank you very much. So we are in your state and we have a rally tomorrow. What should our people expect? What should they expect? Because Kano people, they have challenged everybody. By the way, NTA nationally carried our Kano rally today.
I received numerous calls.
Yes, so We are surprised that NTA will carry the news because the rest of the media in Nigeria has given us blackout.
after. And that's why sometimes we resort to using the
That's social media. Yeah, social media is our own media. So what should we expect tomorrow in Sokoto?
Insha Allah, gobe Litinin ɗan takarar shugaban ƙasarmu za mu yi rally da shi a jihar Sokoto, kuma mutanen jihar Sokoto a shirye suke su karɓe shi kuma su nuna mishi soyayya domin irin a matsayin shi na matashi wanda muke buƙata a ce ya zama shugaban ƙasa a gare mu. Allah ya so gashi ya zo ga hannunmu, kuma babu da wani wanda intermediary tsakaninmu da shi, daga mu sai shi a matsayin na matashi ɗan uwanmu. Allah so gobe za mu haɗu mu ba mara kunya, mu yi rally, mu nuna ma mu tallace shi ga jama'a al'ummar jihar Sokoto in Allah ya so da yardar Ubangiji Allah.
Thank you. So, and also, folks, if you have questions for us, we,
Do you know why I said he speak in the Yeah, because their own accent is different from mine.
What's your accent? Oh, yeah, give them your accent.
Yeah, and my Hausa accent is from Jigawa, Kano, Jigawa.
Oh, you can say your own so that me, I will say my own accent too.
Yes, definitely. And I think theirs has some implied intelligence in the way they, because they have very rich vocabulary, almost everything you can name. Wasn't I telling you about the hash key on a
That's karakata. Is it
You know, they have a name for it.
What's it? Hash key is
You know, hash key, we don't have it in our Yeah, yeah.
It's a ladder. What do they call ladder in
Kwaranga.
Kwaranga.
So it's our organization, Karanga Internet. You go to internet, Karanga, take it back.
Take it back.
Yeah, you know, we have a hashtag, so it is take it back.
It's Karanga.
It has that hashtag.
Karanga, take it back.
Karanga, yes.
On the internet.
Take it back.
Tell people that to follow us, they should go and do hash take it back.
Yes.
That's Karanga, take it back.
Take it back.
Say it to them.
Idan mutane suna so su same mu a Facebook, za su same mu a Koranga Take It Back.
Yes, Twitter.
Twitter, a Twitter, Koranga Take It Back.
Yes.
Insha Allah za ku same mu, ku ji duk bayanan da ke gare mu a manifestos ɗinmu, manufofinmu. Insha Allah za ku same shi ta nan wajen tare da takarar shugaban ƙasanmu a Omoyele Sowore da mataimakin shi, insha Allah, a Dr. Ahmad Rufai.
Ni ma tun da ka ce in yi magana da Hausa, Hausa an ce ba dabo ba ce.
Hausa ba dabo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sauraron mu masu ganin mu ta wannan kafa ta wato Facebook Live. Sunana Rabi kamar yadda kuka sani. Muna murna da shigowa wannan gari na Sokoto, birnin Shehu.
Masha Allah.
A gari kuma na shi mai alfarma sarkin musulmi. Muna matuƙar farin cikin tarbar mu da aka yi a wannan gari mai albarka, mai tarihi.
Masha Allah.
Don gaskiya yau nake ta tunanin ma wace tambaya zan yi ta ƙwaƙwa ma shi Omoyele Sowore, saboda ranar nan ya taɓa ni akan tambayoyi, ni ma yau zan masa tambaya. Ka san nan garin ilimi ne sosai.
Nan Garin ilimi ne
Kwarai da gaske, tunda a ɓangaren ilimi an yi mutane a baya, wato mashahurai da suka riƙa yin rubuce-rubuce tun daga kan shi Shehu Usman Ɗan Fodiyo Mujaddadi da kuma Abdullahi da kuma Muhammadu Bello da kuma ita Nana Asma'u, wanda ita Nana Asma'u ta fitar da wato wani ƙalubale ga duk wata mace da take arewacin Najeriya.
Ba Najeriya ba, a
Afirka ma gaba ɗaya. Dan a kwaikwayi hazaƙa ɗinta. Kuma kasan sun kasance ma wasu abubuwan da suka rubuta wato tilin littattafai ne, wasu su kuma aka tarjama su cikin sauran yarurruka.
Wanda yake har yanzu sauran malamai suna abun ga suna
Wasu kuma ma a waƙe, kaga shi azanci ne na shi kansa cika da tumbatsar yare. Kuma ka san wannan alƙarya da kewayenta, tunda tsohuwar jiha ce, kaga ai jihar Zamfara
ta yaye jihohi da yawa, Kebbi State, Zamfara State.
To ko mawaƙanmu manya da ake ji da su kusan daga wannan jiha suka fita, wanda suka cika adabi sosai, ya zama har yau bayan wasu sun rasu ana nan ana ta sauraron su birni da ƙauye, a duk inda ake jin Hausa, hatta irin kafafen yaɗa labarai na duniya irin su BBC Hausa, su Deutsche Welle, su Radio France International, irin su kullum kullum zaka ji ana sa Ɗandawo, ga sauransu.
Sani Aliyu Ɗandawo. Da su Ɗan Anace.
Ga su Ɗan Anace. Ka san yanzu in ka je Kano za ka ga ana so a tuna dambe. Dan shi Omoyele Sowore da ya je ya ga wannan local boxing, ya je gidan dambe a Kano. Tunda yanzu ana ta son a tada da abubuwa irin wannan. Ni dama kamar yadda mutane suka sani, ni ɗan jihar Jigawa ne. To kuma gani a wannan gari. Za ka ga bayan an ga hotunan mu suna ta yaɗuwa a cikin garin nan, ana ta kirawo ni, ana mun wato tambayoyi, wasu kuma su ce mana fatan alkhairi da san barka. Ai ko sai suka ce yau ba dai mu ne capital ɗin kilishi na duniya ba, za mu kai ka inda aka fi ko ina yin kilishi. Ka gan shi an taho mun da shi ƙunshi ƙunshi.
Ƙunshi ƙunshi.
Wallahi kyauta aka so aka ce ai dole 'yan tafiya ku yau su tauna su ji daɗin kilishi. Saboda haka ne ma muke so mu sanar da mutane kan cewa lalle lalle wannan jam'iyya tamu ta zo da ƙudure-ƙudure da yawa na kyautata al'umma, na ganin kan cewa an samu tsaro, tattalin arziki ya bunƙasa, haɓaka. Dan yau muna tahowa, kaga ai mun ratso cikin jihar Katsina, muka ga wata ƙatuwar kasuwa tana ci. Ga kaya na manoma, kaka ta zo, ana ta kawo abinci ne, kayan sayarwa ne, wani wurin dabbobi, wani wurin kaga ana sayar da jaki, raƙumi, akuya, tinkiya, ba abun da babu. Mutane suna ta hada-hada saboda wato su kawo kansu wato bunƙasa arziki. Wasu kuma manoma ne, abin da suka noma a damuna da ta gabata. Amma sai muka ga gaskiya wani wuraren wallahi ba a taimaka musu ba. Su samu wurin adana abin da suka noma babu hali. Wasu wuraren su kawo kasuwa, za ka ga ba su samu farashin da ya daidai ba, sai dai su karye. Wasu kasuwannin kuma, kamar yadda duk na saba ganin kasuwanni har a kudancin Najeriya, idan ka je ka kamar jihohin Igbo, za ka ga kasuwa ta kai kasuwa a Onitsha ne, yadda Hausa suke cewa Onitsha, za ka tarar amma babu wani ɗauki ko tagomashi da gwamnati ta yi. Alal misali, a ce akwai wurin da za a je ka kwana kamar hotel da za a bunƙasa, a taimaka da tare da haɗi da masu arziki, masu abin hannu su fitar da yadda za a yi. Wani wurin ana neman wurin kwana-kwana saboda ibtila'in gobara idan ya kama a san yadda za a kashe. In ka kula, kasuwanni wurin sama da 10 ne a cikin shekara 4 da suka gabata suka samu ibtila'in gobara, tun daga ƙasar nan ta Kebbi kusa da Kuna har abin da ya dangana da Nguru ga Sokoto. Ka duba babbar kasuwa irin ta Kano ta Muhammad Abubakar Rimi, sai da ta wurin awa 48 tana ci ba a kawo ɗauki. Wani wurin in ka je ka, za ka je ka sai da kaya a gona ka kawo, amma ba ka da inda za ka ɗan tsimi da tanadi ka ɗan ajiye kuɗin a banki. Sai ka taho hanya sai a samu wani 'yan fashi su datse ka su ƙwace kuɗin. Kaga wani wurin kuma za ka tarar babu ko da wurin da za ka ce wurin ba haya ne ko wurin magewayi, ko kuma za ka iya cewa an yi wani wuri ya zama kamar store store na ajiye kaya, yanda in farashi bai maka ba za ka iya komawa ka ce kar ka samu asara, saboda komai ana yi ne don riba. Wani wurin kuma za ka ga babu tashar mota ko kaɗan.
Komai haka yake a fili, babu kyan gani, ba kyan gani, babu tsaro a haka. Haka ne wani lokacin mugan mutanen nan wani lokacin su yi mummunar sana'a nan ta kidnapping.
Gaskiya.
Dan yau mun taho, ɗan takarar shugaban ƙasa ya ga duk irin inda ake yin, wato kai ma mutane hari a cikin jihar Zamfara, ya yi takaici ƙwarai da gaske, tunda wuri ne da Allah ya albarkace su da zinare, gold.
Sosai.
Ko? To, amma sai ya zama musu wato alaƙaƙai. Ga gold ɗin dai za a samu, amma kuma za a bi ka cikin dare. Wani lokacin ma saboda rashin kunya ta ɓarawo sai an aika ma leta kan cewa, wasiƙa kan cewa ka tashi ka bar gidanka ko kuma duk abin da ka Da ka mallaka ka abu nan.
ka mallaka.
So haka dai muke ta ganin abu, amma dai yau mun shigo kuma gobe za mu ci gaba da gewaye gari. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, mun ga soyayya da ƙauna da aka nuna mana. In an jima kuma za mu ci kilishin mu.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske. So zan ƙara mayar da shi, kar kai mana Hausa yau, sai dai kai Turancinka.
Ka ji?
Hausa kaza kaza ne. Amma magana ya kare, ko ba haka ba?
I'm going to quiz you today.
Saboda kowa ya bi. Saboda kowa ya bi.
Kowa ya bi ne, yes, magana ya kare.
Omoyele kowa ya bi.
Yeah, yeah.
Ka san ba mu da matsala.
Mun gode.
AAC. Balle Mu na Hausawa.
Yeah, take it back.
Kaga yanzu muna fuskantar sabon party wanda ya shigo.
Gaskiya.
Can kwanakin da suka wuce, ko in ce shekarun baya, ana tu'ammali da party wanda yake cewa sai babban party ake yi. To yanzu matasanmu sun fara wayewa.
Gaskiya.
Sun fara gane cewa idan aka bi sabon party, haƙanmu za ta cimma ruwa. Za mu samu abin da muke so. Kamar alal misali, ɗan takararmu na shugaban ƙasa yana da charisma, yana da darajoji, kuma yana da al'amura da yawa na al'ajabi.
Gaskiya.
He is a lucky person.
Gaskiya.
Sannan Allah ya yi baiwa da yawa, wanda mu muna ganin cewa inda 'yan Najeriya za su farga, su lura da abin da yake faruwa a ƙasarmu, babu wani wanda ya cancanta wanda zai zo ya share muna hawaye irin Omoyele Sowore. Shi ya sa mu abin da muke alfahari da shi shine irin muruba da Allah ya bashi da kuma irin how vibrant he is, yanda yake kula da abubuwa, al'amari wanda ya shafi Najeriya, da kuma niyoyin shi na alheri wanda zai sa ya wanke daudar da ke cikin zuciyar 'yan Najeriya. So akan wannan dalili shi yasa mun ka ga mu matasa mu zo mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, a wanda ake kira da ƙiyamun laili, mutum ya zo ya tantance wace hanya ce wadda za ta ɓullewa da shi ga hanyar gaskiya, wace hanya ce wadda za ta hitar da mu daga ƙangin da muke ciki. Kamar yadda kake faɗi cewa mun biyo hanya na yankin Zamfara, irin gurbin Ɓore, wannan Zurmi da muka biyo, a yanzu za ku lura akwai wasu motoci wayanda an ƙone su. Su ne armed bandit ne suka shigo wurin suka ƙone wayannan motocin, sannan sai su tada kasuwa. Sai ɗan takarar shugaban ƙasa ya duba, bai ji daɗi ba. Amma dai Allah ya kai mu lokaci. Su wayannan mazauna wannan yanki zai kawo musu tsaro, sannan zai tabbatar da cewa kowa haƙƙin shi an ba shi haƙƙin shi daidai da yadda ya kamata. So akan wannan fata ne gare mu, sannan kira ne ga 'yan Najeriya gabaki ɗaya, mazanmu da matanmu, manya da yara, dattijawa da waɗanda sun ka fara mallaka hankalin kansu, da su zo su bi wannan tafiya ta AAC, African Action Congress. Hankalinsu ya dawo gare mu akan niyoyi da ƙudura na shugabanmu wanda yake da su ga 'yan Najeriya. So wannan kira muna yin shi ne ga gaba ɗaya samari na Najeriya, babu yare, babu ƙabilanci, babu addini. Kowa ya zo mu haɗa kai, mu yi tafiya ƙwara ɗaya wadda za ta kai mu ga ci, kuma wadda za ta kai Najeriya ga ci gaba. So ina gani ma ɗan comment ɗin da zan ƙara da shi kenan.
So these guys are loaded, actually. I've learned quite a number of new words in my Hausa language. You know, In talking about the insecurity we saw in Zamfara State and how people have been neglected in their marketplaces.
Fantastic. Wow.
And that this country need to rise up above the ethnic and religious sentiment.
That's right.
Which cripple us. So these are really, and the kind words Experiencing and the welcome by the people of this great caliphate, which is Sokoto Caliphate.
Thank you so much.
But still, my question will come much later. We've spoken about erudite scholars this city Yeah, absolutely.
has produced.
Even a lady, Nana Asma'u, was very famous, you know, in all her, you know, productions in terms of intellectual sphere. They've contributed a lot, you know, into a lot of books that are still being in use in a lot of institutions across the globe. They've been translated into various languages for our consumption. So it's in line with that that I will ask a very scholarly question later, because I saw you with Wole Soyinka, who is a Nobel laureate.
Yes.
So I would like to know which year he received that Nobel laureate, because he happens to be the first African to receive the Nobel laureate in literature. But I'll also give you options A to D.
Yes.
Yes. So option A, 1985. Option B, 1986. Option C, 1987. Option D, 1988. So, Not now.
where am I getting?
You will not answer now. We'll go, I'm sure you wouldn't get, even if you are to get from the Facebook, you wouldn't get anybody to help you with answers. But if you have friends, we could call them.
Yes.
Yeah, so that would delete.
Interestingly, my friend is Wole Soyinka.
Yes, Yeah.
I'll call him.
Exactly.
So, Professor, when did you get the Nobel Prize?
Yes. And you know why I also love his work? I love poetry. And I've been to Ibadan Library, the bookstore, to buy a lot of his work. And I have them on my shelf. I read them very well. And he's also an alumnus of University of Leeds.
Yes.
I'm very proud of him.
You just came, You attended school
Yes. Yeah, there is a center there, it's called Lucas.
Wow.
Leeds Center for African Studies. And when you go there, you see a giant portrait of Wole Soyinka. They celebrate successes and they celebrate him.
Wow.
So it is an opportunity that Columbia University will one day want to put you also.
And Leeds will put you back there too, next to Soyinka.
Yes, yeah, Next to Soyinka. So how lucky is that?
I know.
And this will inspire a generation of young people actually to rise up, to grab a lot of successes in education, in academia, in science, in technology, in literature, in art, so that we have a more prosperous society as a whole. So later I will see how you can make up with that.
Thank you. Ladies and gentlemen, we have been reaching you live from Sokoto State. This is our fourth state, I think, since we started our caravan of rallies, starting from Kano. Kano, big, big, big success in Kano, and from there we went to Jigawa.
Yes.
And yesterday night, about this time, we were passing through Daura, the village of President Buhari.
Daura, right? There was no electricity there.
Yeah, where there was no electricity. And then from there we went to Katsina. Katsina, we did a little rally this morning.
But the Spin Masters were saving 14,000 megawatts.
Yeah, exactly. Yesterday in Daura we met 0 megawatts.
Megawatts.
Nothing. The man hasn't added. And one guy came up and said, "Buhari is finished."
Yes.
That's what he said live yesterday. There's a young guy in Daura and Buhari's hometown.
Yes.
They are not feeling him. They are expecting him to come back. I don't even think he'll get a welcome when he returns.
Yeah.
They're not happy with him at all. But, you know, we use this opportunity as well to raise funds for our campaign, and you see how things are going great. So you can imagine if we have a fraction of what the big guys have, we would be, without money, we're moving mountains. So with a little bit more, we're going to conquer, you know, mountains, seas, and valleys. Let me check our GoFundMe. It's almost reaching 100,000 today. So maybe one of the things we should have is make sure that it reaches 100,000. So, but before I ask, I just want to be sure that we have not reached 100,000 yet, because we're getting there. We're getting close to reaching 100,000 mark on GoFundMe. I think this one our way here, so it was 99,000 something. So yeah, I know We're going to get there. So, and also we want donations to our Zenith Bank account is 1006023871 and GoFundMe.com/Sowore2019. So maybe you guys can help us tell our Hausa viewers to make donations.
Yeah, definitely.
There are a lot of rich people here.
Yeah, there are.
Yeah, Sokoto and Kano, right?
Yeah.
Isn't Dangote from Kano?
Yes.
Yes.
Very.
But he's always supporting, you know, the old guards because business.
Last time I learned, Actually, he gave some of the bigger parties, the so-called
They are always the ones making the big contributions But that's not a problem, you know.
contributions to some of
Whether they like it or not, we will win.
Take it back.
Take it back.
Action.
Wow, there's a lot of take it back people in the house.
Absolutely.
I haven't heard from you guys in a long time.
And you know, when we were at the border, the Jibia border, there were interesting things covered. And I got a lot of call, you know, people talking about the electricity, the lack of electricity there. So Yeah, and then of course, and then the border was, you know, rickety and so on.
Even at the border.
And then people
Yeah, we saw it pretty rickety.
A lot of stuff. And then we also saw the opportunity to have wind and solar energy.
Yeah, it's true.
you know, Yeah, well, you could see
Yeah. massive opportunity for it today. There's a massive market
so that you could actually take it to Daura.
Yeah.
Actually to light up the bulbs.
Yeah, no, we can get Daura to be electrified with solar energy.
Yes.
In the amount of energy needed to power up Daura will be about 9 megawatts.
Yes.
Not even 9, less than that.
Less than that, Actually.
yeah.
You could get it from solar.
Solar, yeah. We can completely do solar in Daura.
Yes.
You know, and when we come to office next year, we'll put electricity in Daura and everywhere so that Buhari can also have light in retirement.
Yes.
Take it back.
And, you know, We were passing through Kaura Namoda, and you remember there were no cotton plantations, even though the harvest season is around.
Action. Yeah.
Most of the places we checked, we couldn't see anything.
Yeah.
And, you know, the textile industries of Kaduna then and Kano are grounded completely because no raw materials, no incentive for any rich man actually to set up. And we are all wearing clothes. So we buy from China. You can see the huge economic loss.
Absolutely.
That. And then, of course, the workforce. Even the chairman of APC actually rose to the, you know, peak of being the labor union leader because he was working textile factories in Funtua and so on and so on.
at the
Now they have grounded it, nothing, because he had been there with them, you know. So we are appealing actually to Nigerians really to see the realities of all these things we are uncovering so that they can vote us massively come 2019, so that we can actually add some human flesh to all these historical skeletons.
Yes.
You know, it is sad when a country loses workforce,
loses companies,
and then we still
There's a controversy going on. I know, we're not trying to sound religious here, but it's analogous with what we're saying.
Yeah.
That Nigeria has opened the biggest church in Africa and the biggest church auditorium. Yeah. Okay. And, you know, okay. So the biggest church auditorium. So the chairman of Sokoto is about to leave because they are planning for tomorrow. Thank you so much for coming on the show.
Thank you, sir.
Thank you. We have a youth leader in the house.
Zamfara State.
Zamfara State chairman, sorry, yes. Sorry, sorry. Thank you so much for coming. I'll see you tomorrow.
Za mu je
Zamfara, come on, have a seat with us. Introduce yourself very quickly.
Thank you very much.
Thank you, Chairman.
Hausa, ka san muna son mu ji accent ɗin 'yan garin.
Gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko sunana Garba Nura, Zamfara State Chairman, African Action Congress, AAC.
Yes.
Da farko ina ma masu kallon mu barka da zuwa a jihar Sokoto, duk da ba jihar mu bace, but muna makwabta ne, dan ni a Zamfara nake. Assalamu alaikum. Alal haƙiƙanin gaskiya mun yi murna da zuwan jajirtaccen matashi ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2019 ƙarƙashin wannan jam'iyya mai adalci ta matasa.
Jihar Zamfara jiha ce wadda take fuskantar ƙalubale da dama. Kasancewar duniya ta sani, Najeriya ta sani, Arewa ta sani irin halin da ake ciki. Sanda lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo muna, ya ba mu tabbacin cewa za a samar da tsaro, za a samar da aikin yi ƙarƙashin jagorancin shi idan aka shiga ofis wani shekara. Alhamdulillah, muna tare da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa wanda shi ma Bahaushe ne daga Arewa. Na ji ƙudurorin shi da manufofin shi na alheri, kuma muna fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya aza mu ga sa'a. Ɓangaren matasa, wannan tafiya ce ta matasa. A sai kamar shekaru na, wani zai yi mamakin ni ne state chairman na Zamfara State, ba abun mamaki ba ne, saboda we are taking the nation back where it is. We dole da Hausa aka ce ni. Muna da tabbaci ga ɗan takarar shugaban ƙasanmu zai iya, kuma zai iya, zai yi, insha Allah. Wannan tafiya ce ta matasa. Tun daga shekara 50, shekara 40, shekara 30 har zuwa shekara 18. Kai har ma da yara waɗanda ba su kai munzalin dangwala ƙuri'a ba, su suna yi. Akwai manuhohi wanda zai taimaki matasa da dama. Ɗaya daga ciki, mai girma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ya yi bayani, akwai textile industries. Zamfara muna da shi amma kamar babu shi. Kowa ya sani railways ɗinmu ba sa aiki. Wannan kaɗai idan aka dawo da shi zai samar da aikin yi ga matasa, millions of youth. A kan hanyar su daga Jibiya, daga Katsina zuwa Sokoto, sun yi passing through Zamfara wani side. Cotton, yanzu ba a noman auduga a jihar Zamfara. Ba wake.
Abun takaici.
Ba abun takaici, noman ma ya ja baya bisa ga da. So alhamdulillah, ɗan takarar shugaban ƙasarmu, let me start calling him His Excellency from now. Omoyele Sowore ya muna alkawali zai samar da aikin yi gaba ɗaya. Matasanmu, 'yan ƙwallo, 'yan makaranta, student, artisan, professional youth, all they are supporting of our great aspirant there. Zamfara State sai dai mu ce alhamdulillah, kuma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ba marar kunya. Ana ba tunanin ba za mu kai ba, mu kuma mun san insha Allahu za mu kai. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, duk da ya ce yarenmu akwai bambanci, amma ba wani bambanci ba ne, kusan in ce ni ma na ɗan ɗauki wani abu daga cikin kalmominka.
To, lallai kam.
Duk da kama
Ai ku gaskiya a nawa ganin kun fi mu iyawa.
A'a.
Saboda za ka ji Hausar ku kusan komai kun sa mata, wani lokacin ba ku aran kalma sai dai tana da wato tsananin tushe a cikin yaren. Sannan amma mu wani lokacin har ingausa muke. Sai mu ɗauko na Turanci mu sa da Indiya
Amma ban san ko ka da Hausan Zamfara da Sokoto akwai bambanci.
fahimci
Eh, akwai. Ƙwarai da gaske. Na sha ji ai. Sai in
Amma akwai abin da ba kwa ganewa. Za ka iya tantance wannan ɗan Kebbi ne, wannan ɗan Sokoto ne da Hausa?
Ba kowane lokaci.
Gaskiya ne.
To akwai bambanci su ma.
Ƙwarai da gaske.
Let me say this lightly in English, but I'm very sure that our great aspirant here start understand
Ya, ai sai ya koya.
Yes,
Yeah.
You mean
Kuma ka taɓa wata gaɓa da take mun wato ƙaiƙayi. Wato kusan a ƙasar nan, saboda an kai wani matsayi da wato na wahala da ake ciki, da kuma wato abin da za ka iya cewa ba haka aka so ba. Sai ka ga an ce ɗan siyasa ba ana nufin mutum mai sanin makamar aiki, ƙwararre, mai tarbiyya, mai wato sanin ya kamata ba. Sai an ga mutum lalle wanda yana da zarge-zarge na cin hanci da rashawa sun mar katutu.
Gaba da baya.
Wani an je kotu da shi, wani ya yi ma fursuna, wani kowa ya san shi almubazzari ne shi a gari, macuci ne, ya ha'inci mutane. Sai a ce, eh, wannan shi ne ɗan siyasa. Muka ce ba haka ya kamata a yi siyasa.
Ba haka ya dace ba.
Ko kuma ka tara yara ka ba su makamai Da kayan maye, su Benylin, su codeine, ka ce kuma su afkar ma.
da kayan maye.
Tun da muka fara kamfen, tun daga Kano muka shiga wani ɓangare na Jigawa, muka je Daura garin su Muhammadu Buhari, muka taho muka shiga Katsina, shugaban ƙasa, muka shigo jihar Zamfara, muka shigo nan farce ba a cire wani ba.
Cikin ikon Allah ba wanda ya ji rauni, ba wanda ya faɗi, ba hayaniya.
ba wani hayaniya,
Duk inda muka je kawai manufar mu muke yaɗawa, mu faɗi manifesto, mu faɗi ƙudurin mu, mutane su saurare mu. Da muka haɗu ma da doktoci suka yi mana tambayoyi, muka amsa musu. Duk inda muka je mutane suka ce, "Me yasa kuke son ku yi siyasa?" Za mu faɗa ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wannan siyasar ita ce ya kamata ake yi, ba waccan tsohuwar ba.
Kana nufin ka ce min siyasa
mai tsafta, mai yawa, siyasa mai tsafta.
Siyasa mai tsafta.
Pure politics za a iya cewa kenan. Babu tsangwama, babu wani abu. Amma ba ka je ka ɗauki sanda ko ka afka ma wani ko ka ji ma wani rauni ba. Wannan ba shi ce siyasa.
Ba shi ne siyasa.
Wannan sai sa muka ce a yi take back, saboda a canja ma mutane alƙibla, su dawo su zama ɗoɗar akan hanyar da za ta kai mu gaci.
Wannan ka tuno min da wani abu da ke faruwa jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi. Alal haƙiƙanin gaskiya mutane za su yi mamaki. Kasancewar da 'yan makaranta maza da mata, student kenan, a tertiary level, da matasa na kan hanya waɗanda ba su samu aikin yi ba, da waɗanda kuma sun ƙare makarantar, da waɗanda ba su yi makaranta ba, da kuma professional youth. Su kuma wannan professional youth ɗin suna aikin gwamnati, they are youth.
Na gane.
They are looking for ways, they are looking for the right candidate to support. Saboda yanzu idan ka diba ƙasashen da suka ci gaba, ƙasar Faransa, ƙasar Australia, da ƙasashen da suka ci gaba, duk youth a matsayin A Canada, Australia, idan ka duba shekarun, they are all youth.
Har da Canada, har da Gaskiya ne.
Saboda su ne hankalinsu yake kaiwa yake komowa. Su ne suka san da abun da zai iya amfanan mutanen wannan lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Muna da tabbaci ɗan takarar shugaban ƙasarmu, His Excellency,
Za mu dawo gare shi.
Zai iya ƙoƙari.
Sannan kafin dai ya ansa mun tambaya ta ta quiz. We are not yet there then, but we'll ask him to continue. Perhaps we have some donations he's interested to announce. Yes.
No, we just want to tell, so we've reached $99,049 on GoFundMe.
Okay. That is,
we are close to,
Action.
We are close to reaching 100,000, which is a major mark in our GoFundMe rate. So this GoFundMe funding comes from Nigerians abroad. So nobody thought we could even raise this much money on GoFundMe, but look at where we are.
Yes.
Towards the end of November, almost reached 100,000, but we need $2 million.
We have, in fact, we have.
So right now, the moment we reach 100,000, we'll then be left with 1,900,000. But that's the major landmark that we're about to hit. So if you're out there, you can go to gofundme.com/Sowore2019. Opportunity to make a donation today on GoFundMe so that we can hit 100,000. So that is less than $1,000.
Yeah, I would like to make this appeal in Hausa language.
Yes.
Kamar yadda ya zama wato ya bayyana a fili kan cewa lalle lalle muna buƙatar taimako na abubuwa da dama. Wasu wala Allah Allah ya hore musu abin hannu na kuɗi. Muna da account number a Zenith Bank, ga ta nan a pejin mu na Facebook Live ɗin nan, da mutane za su iya kawo mana ɗauki da taimako domin a ceci wannan ƙasa. Wannan kuɗaɗe ga su nan, ba wani abu ne da za a iya cewa ko sirri ba, a fili yake, ake so a yi amfani da shi domin a samar da yadda za mu ci gaba da neman yaƙin neman zaɓenmu. Muna shiga birni da ƙauye, kwararo kwararo, duk saƙo mu je mu. Yanzu a cikin 'yan kwanaki ƙalilan mun je jihohi kusan guda huɗu.
Gaskiya ne.
Babbar jihar Kano da ake kiranta Tumbin Giwa.
Eh, gaskiya ne.
Muka shiga Jigawa ta tarin Allah, ga Katsina ɗakin kara, ga muka shigo jihar Zamfara, ga kuma a nan yau muke Sokoto, Saboda haka ga wanda suke son su yi mana wato taimako, akwai account ɗinmu na Zenith Bank wanda yake da, zan faɗi lambobin da yaren Hausa kuma zan ƙara maimaita su da Turanci.
Katsina, Birnin Shehu.
Wato yake da account number da 10060233871. Zan ƙara maimaitawa da Hausa. Wato account number a Zenith Bank take. Wato sunan account ɗin Omoyele Sowore Presidential Campaign Account. Amma wato number account ɗin shine 1006023871. Da Turanci kuma zan ƙara maimaita yanzu, ita ce 1006023871. Wannan account yana Zenith Bank ne. Alhamdulillah, I was talking about a great success we achieved.
Yes.
Actually, with regards to the way we conduct ourselves wherever we go, that not even a nail actually was removed from anybody since we started.
It's a peaceful revolution.
Pure, pure politics.
Pure. Look at Kano, a crowd, a city state that is so bustling. We went through it amicably, telling people who we are. People were hearing, want to hear from us, receiving our posters, and then went round a large part of metropolitan Kano, and then went to the
Jigawa.
Jigawa also, and then we campaigned in many places. We interacted with the border people today, the custom, the immigration, the port health services.
Yes.
Not a single word of abuse was meted against anybody.
Exactly.
And then we also received so much kindness from people. Wherever we go, we get well received by the open arms. And exactly, this is what our party is all about. The two hands.
Yes, everybody cooperating and collaborating.
Cooperating and collaborating. Both males and females, both old and young, the People, yeah, people in the diaspora.
Both at home and abroad.
Look at how they are contributing generously.
Yes.
Actually, I spoke with a lot of people. Even this evening, a lady called me from Arlington. Which part of America is that, by the way?
Yeah, I think it's Virginia.
Virginia. She called me. You know, I used to collaborate and work with her. She has an NGO.
Wow.
She called her, yeah, and she said she saw my picture all over United States of America. So, and she said, "Thank you and congratulations for what you do."
Wow.
And then we were all here all to support you and to also help our country. And this is the dream.
Fantastic.
Yeah. So we are appealing to other parties also to conduct themselves And, yeah, peacefully.
peacefully.
So,
yeah, nobody, no Nigerian should get killed for politics, for political reasons.
It has no basis.
And we are teaching them a lesson, and, you know,
and believe me, I don't know what's happening. And I listen to the news a lot. I don't see other parties campaigning, like, despite the huge resources. Actually, some of them actually acquired through questionable
No, they are buying and paying people to come to their rallies. And most of part of the reason why there's violence in these rallies is because they are paid people and they are fighting over the money that's given to them. So that's where you hear some assassinations happening. But we don't give people money. We just tell them the truth about the need for us to move this country to the highest level, which is better than the next level.
Yes. Yes.
Take it back.
Yes. And in doing that, we have been able to penetrate across. They never thought that we can campaign in Kano. Now that they see us in Kano, they pick some of the pictures and they use it. Oh, you know, people did not come to Sowore's rally.
Okay.
You know, but I heard that when NTA showed it tonight, they showed a lot of people.
Oh.
So they'll be ashamed. They'll be ashamed of themselves to see that it is real. We didn't pay anybody. People are following us voluntarily and happily, and they're receiving us with open arms.
Yeah.
We went to Buhari's hometown last night. We didn't pay a dime, and they're saying Buhari is finished.
Yes.
You know, they want him to come back home.
You know, in fact, at the point actually we had to dance because, you know, the slogan then in 2015, Sai Baba, but now it is
Sai Bobo. Yeah, Sai Bobo.
Yes.
Yeah, so It's fun.
yeah.
Yeah. This reminds me one thing.
Yeah.
Though we are part of the campaign, I would like our aspirant here to speak to our people in Hausa. Kasancewar muna cikin campaign. Ɗazu
Ka san ina son in gauza nan ba saboda ka san dalili ne ko daɗi abin yake.
Gaskiya ne.
Kana cikin yin Hausa kawai ka murje ka koma Turanci.
Gaskiya ne. Though muna cikin campaign na jihar Sokoto, Seat of Caliphate, gari mai albarka. Ka tuno min da wani abu da ka ce, muna magana African Action Congress, wato ainihin shi fatin mu AAC. Kamar ka ce fatin alaman shi haka ko?
Ƙwarai da gaske.
Za a gan shi da hannu biyu da ɗaya saman wani ko?
Yes, haka.
In na fahimta, fatin yana nufin idan rana ta fito, tafin hannu
baya kare ta.
Wannan tafiya ce ta matasa wadda ɗimbin jama'a maza da mata na Najeriya za su fito su supporting.
suke Ƙwarai da gaske.
Logon mu yana nan, insha Allahu zai bayyana a takardar zaɓe. Za a gan shi da hannu biyu a jerin AAC, shine African Action Congress. Wannan shine ɗan takararmu na shugaban ƙasa a shekara mai zuwa ta 2019. Wannan mutumi da kuke gani matashi ne mai jini a jika wanda yake da ƙudurori da manuhohi waɗanda za su ciyar da Najeriya gaba. Kuma muna da yaƙini da yardar Allah, Allah zai taimake mu mu kai ga nasara. Abubuwa suna nan da dama, manifestos ɗinmu a page. Akwai Take It Back, #TakeItBack shine ake cewa da Hausa Kuranga
Take It Back.
Yes. Sannan akwai a Twitter, a Instagram da Facebook kuma da Snapchat, a kowane media, a African Action Congress, Sowore, Omoyele Sowore Presidential Campaign Group. Akwai kuma #TakeItBack, shine Kuranga Take It Back.
Idan kuma Ka ce wato irin WhatsApp group kenan da ake Ƙungiyoyi ƙungiyoyi.
WhatsApp group.
Yes, WhatsApp.
Wallahi kusan in ce ni yanzu iya wanda aka yi akan president.
Akwai WhatsApp group sosai.
Ba za mu iya irga adadin su ba.
Akwai da yawa.
Ba za mu iya irga adadin. Kullum kusan sai na ga sabo. Wannan na mata ne, wa'annan na samari ne na gari kaza, wa'annan na masu sana'a kaza ne, wa'annan na masu zama ne a ƙasashen waje, wa'annan a'a mutane ne da suke da son mu suka hahaɗa suka ce lalle lalle ya kamata su zo su ma a yi tafiyan nan da su. So kaga wannan, kaga sabon abu ne da aka gani a siyasa, wanda a da sai dai a je a ibi mutane a gari wani lokacin, wato shine Hausa suke cewa wato su tura mota ta kaɗa musu Amma wannan su da kansu mutanen ne suke cicciɓa mu, suke so lalle lalle sai sun gan mu a cikin Aso Rock saboda mu dawo mu yi musu aiki.
ƙura.
Sun san insha Allahu ta'ala ba za mu taɓa yaudarar su ba, ba za mu taɓa barin su ba a baya, tunda da su ake tafiyan nan. Tun daga Take It Back ta zo sannan ta zama siyasa, wato ta zama jam'iyya wacce ta samu rijista da INEC, sannan aka zo aka tafi. Kulli yaumin ba dare ba rana, mata da maza a ko'ina a ƙasar nan, daga Adamawa ne, daga Plateau ne, in ka dangana ka je jihar Lagos, zancen ma ake, idan ka je ka Port Harcourt, idan ka zo ka nan Sokoto. So in ka kula za ka tarar kan cewa duk Najeriya ce take so ta samu canji, ba kuma irin wancan canjin ba. Canji, canji na alkhairi da zai zo ya canja mutane, yadda mutane za su samu mai tsaro, su samu lantarki, su samu kayan more rayuwa, su samu harkokin lafiya. Kai har yawon buɗe idanu da ba a mayar wani abu a ƙasar nan ba. Mu mun hango kan cewa akwai yanda za a samar wa mutane aikin yi, akwai inda za a samar wa mutane kwanciyar hankali da abubuwa. Akwai inda muka je muka ga ƙazanta, muka ce wayannan me yasa ba za a ɗauki mutane ba masu neman aiki a kyautata, a ba su wato albashi mai tsoka, saboda gari ka gan shi ya zo da fulawoyi yana ƙanshi yana daɗi. Sai ga wani garin yanzu ka je Kano akwai wurin da aka yi tarihin dalar gyaɗa. Yanzu babu dalar gyaɗa, wani lokacin sai dai ka ga tudun bola, kuma an rasa yadda za a yi shara, kuma kaga za ta kawo sauro. Sauro ya cije ka, a je a samu jinya, a zo asibiti mu rasa yadda za mu yi.
Sosai.
Saboda haka gaskiya 'yan Najeriya muna roƙon ku a duk ina kuke a duniya, daga Australia ne, daga nan Germany ne, ƙasar Turawa, daga Amurka ne, wanda muke gida da su diman da'iman, muna roƙon ku ƙuri'unku ranar 16 ga watan Fabrairu, in Allah ya yarda a shekara mai kamawa, ku fito ku kaɗa mana ƙuri'a a jam'iyyar mu mai albarka, wanda za ku ganta da hoton hannu ya haka.
Ni ai cikin maganganunku bari in ɗan kai mu baya kaɗan.
Dole.
Na ɗan tunanin wasu abubuwa. Kamar da ya yi maganan masaƙa ta Gusau.
Ƙwarai da gaske.
Zan iya tuna, if you say take it back, let me take you back.
Gaskiya ne.
Can shekarun baya, shekara lokacin da tana aiki, shekara 16 da na wuce. Wannan masaƙar. Mutum 12,000 ke aiki cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum 12,000. Tana da shifting uku. Shifting na farko mutum 4,000. Shifting na biyu mutum 4,000. Shifting na uku mutum 4,000.
Yanzu duk babu su.
Yanzu ba ta aiki, babu waɗannan masu aiki.
Wannan ba ƙaramar hasara ba.
Kaga hasara ce babba ga Najeriya.
Yanzu ka je Kantin Kwari, kayan China ne suka cika ta fal. Ana ɗebe kuɗin mu a kai musu, a maimakon a tada samari a cikin al'ummar mu su fita su yi aikin nan. Kuma gashi nan kowa a cikin yana sa wata sutura.
Sosai.
Kuma ko waje ka fita kowa yana da ita. Kuma ka san Ko kaya ne aka ce an yi shi wanda ya zama 100% na auduga ne, za ka ga ya fi tsada a cikin dukkan.
Lallai haka.
Kai, masana fa kwanaki da in ke jin firarrakinsu, an taɓa yin yayin da wato auduga saboda darajarta sai ka ba da auduga a baka gold. Haka take. Kuma ba ko ina a duniya Allah ya ba wa auduga ba, amma mu Allah ya ba mu. Amma gashi nan mun zo mun bata, kamar yadda Allah ya ba da mai A ɓangaren Niger Delta a kudancin Najeriya, shi ma ya zama ba abin da ake da shi wani lokacin sai harkar rashawa da cin hanci.
a kudu.
An je mutane an gurɓata musu muhalli, kuma ba su samun abinci. Ruwa da za a sha shi kansa ya lalace da mai. Kai, hatta kifaye da suke cikin mutuwa suke.
Ba a iya ma controlling Oil spill ɗin.
Haka. Shi ne ai wasu suka ce ko wani lokacin ma ko kamar wato gwara babu. Shi ne suke kiransa resource curse da Ingila, da Turanci ai. Gashi dai Allah ya baku, amma kuma kamar ya zama ma wata tsinuwa tunda kun kasa amfani da shi.
Sannan kuma akwai wata magana wadda zan iya tunawa da ita. Ni tun ina yaro na san ana cewa yara manyan gobe, yara manyan gobe. Shin har yanzu gobe ba ta yi ba ne? Har yanzu gobe ba ta yi ba ne?
Shekarun mu kullum ƙara ƙaruwa suke, amma kullum ƙara janye abun ake, kamar ba za mu kama
Kuma abun mamaki shine wa'ancan da suke shugabantar mu wancan lokaci har yanzu su suke shugabantar.
Suke. Kuma sun ƙi su motsa, kuma sun ƙi su gyara abu.
Shine ba mu ci gaba kenan.
To yasa wasu suke ganin wannan abun ai yayi kama da juyin juya hali, kan cewa lalle wata guguwa ce ta taho da dole ta kaɗar da su ta ajiye su gefe guda.
har yanzu mu
Daga Buhari zuwa Atiku zuwa wa dukkansu su baza. Yanzu lokaci ne na mutane jajirtattu wanda suka san me suke yi, wanda ba su da wani wato fanti da aka yi musu na cin rashawa da hanci da ya kamata su sa hannunsu a dama da su. Dukkan alƙawuran da ake yi mutane an kasa cika, insha Allahu ta'ala ga wanda za su zo su cika shi. Shi ne fatanmu.
Sannan ka revolution ɗin da muke son mu yi.
Ai ni har ma da Turanci da Faransanci wani ya koya mu. Na ji kalmar revolution.
Revolution.
Wasu revolution suke ci.
To shi zai faru nan Najeriya.
Shi zai faru, Allah ya
Shi zai faru.
So duk da yake dai na shigo cikin wannan tafiya, da farko sunana Comrade Hassan Isa, a youth leader from Zamfara State. I'm happy to be part of this struggle. So before I say anything, ina son yi magana based on duk abin da zan cewa ina son yi emphasizing based on matasa, youth. I want to talk about youth in particular because ni a tunanina Nigeria is one of the developed country in Africa.
Ba ai ba tunani ba ne.
So haka yake. So but upon that, mu ne we are left behind in terms of security, unemployment da sauransu. So wannan administration ta Baba Buhari, lokacin campaign ya muna wasu alƙawulluka ga youth. Ya ce zai samu muna good job. He will provide a good job to Nigerian youth.
Amma bai samu ba.
But bai ba, he couldn't do.
Tun daga masaka yanzu
Ya ƙi yi, kuma sannan kuma ya yi deceiving ɗin mu, ya hana mu mu je mu nemi aiki. Now they brought N-Power. So N-Power, they are using it as in campaign tool because it's 2 years, it's not a job.
Gaskiya ne.
So they are using it as in campaign tools. Saboda
They are getting job for their children in CBN.
At the end of the 2 years, you will be disengaged. At the end of the 2 years, you will be disengaged.
Gaskiya babu sustain.
A last administration, sun kawo SURE-P, sun zo sun yi deceiving mutane, they are just always deceiving us.
Kuma duk manyan Da CBN ake kai, amma sai a samu
So, to me, PDP and APC, they are all the same.
Gaskiya.
Yeah, gaskiya.
They are the same because if you are not happy with this party, you rush to another party.
Gaskiya.
So su ne abu guda ne.
Ba ka ganin 99 ɗin haka suke yi.
So shi yasa muke so Shine.
Yau in baka nan, gobe kana nan.
Kana so shi yasa muke so mu kirkiro da wata, muna da AAC, sabon party, party ne wanda na matasa. Muna son matasa with fresh idea waɗanda za su zo, tunda leadership is not by age.
It's not by age.
So can you imagine yanzu a South Korea muna da shugaban ƙasa Kim Jong-un, wanda at least na san shi ma matashi ne, kuma ana ganin duniya tana ganin irin gwagwarmayar da yake yi a cikin ƙasoshin duniya, yana ɗaya daga cikin mutanen da ke gwagwarmaya. Idan muka diba a Australia, shugaban ƙasar Australia yana da shekara, I think is 31, 13 years.
Yes.
So muna son matasa su shigo cikin tafiyar mu domin abun da youth zai iya yi, wanda ya tsufa ba zai iya yi ba. Ku diba jiya, shekaran jiya muna a Daura, ni ma a kunne na na ji wani yana magana cewa Baba Buhari sai mun ƙare da shi, Sai Bobo, no more Baba, sai Bobo.
Bobo, yes.
So we are happy for that. So kullum muna kira ga matasa.
Take it back.
Action. Kullum we are calling for the youth that su zo su yi supporting ɗinmu.
Za mu koma kuma mu ji ko akwai wani donation da kuma maganganun da muka yi. We've raised quite a number of important issues.
Yes.
You know, even the pollution in the Niger Delta.
Everything.
The corruption that is there. You know, because it's the same resource cost.
Exactly.
Actually, that Niger Delta, they have oil that is mismanaged, polluting the environment, and then here people are sitting on gold deposit, and then they are also crying.
Yeah.
And then it's, you know, it's also polluted with lead.
Lead, yeah, of course.
That's why people are having, children having some convulsions because of the lead poisoning. And the government has not been able to do much.
Honestly, it's like if we don't have government in the country.
Yes.
People are so disillusioned everywhere we've been in the north. The north is very important because a lot of young kids in the north need to be sent to school.
To school. Exactly.
And a lot of people, we saw poverty as we drove around the north, the last four states. People just living from hand to mouth. You know, they're trying to sell things. You see a lot of kids in Kano, they're just carrying plates and bowls to beg for food. It's sad. And the rich people are also there. They're not sharing their wealth with the poor, and because it's not legitimate wealth. In the first place, these are things stolen from these children's future that the rich people are using to drive the big, big cars and live in big mansions with gates, which is going to end next year. If only our people can understand this. Forget about religion, forget about ethnicity. We are all united. We are in Sokoto now. Where Nigerians are united to defeat the political elite that has been looting the treasury and destroying their future. And we are all speaking the same language, the language of a common united people who want to make this country a better country. If Nigeria was a well-governed place, we would have come from Lagos to Sokoto maybe in 6 hours maximum.
Yes.
You know. But to come just from one state to the other, Katsina to Sokoto today, is almost 5 hours.
Yes.
Because the roads are bad. We went to the border to see border security. The border is porous. Anybody can enter the border from the place we went to today. Is it Jibia?
Jibia.
Jibia, Jibia, Magama, right?
Jibia, Magama
border. Yes. The most porous border. But we were well received by the immigration officers, some of them a little bit apprehensive because they don't like cameras because of what they do. But the custom people were really nice to us, and they were praying and saying that, you know, they want young people to be in charge in this country. So we have just maybe about, you know, 5, 6 minutes more to see if we can reach our goal of reaching 100,000. I know if we don't reach it now, people are hearing us. They will make their donations, and we will announce tomorrow. It's been a long, long day for us. So if you see us a little tired, some of our people are sick. A lot of dust in the highways. The harmattan haze is starting up in the north. So we're struggling here. My entire skin yesterday, mosquitoes, Katsina mosquitoes, they followed me from Daura. Beat me all night. I'm worried I might come down with malaria, but I hope it doesn't happen. But that's the story of our country. It's the story of our country. But this is a new generation of young people who are not divided by religion or ethnicity. We want to work together. We are not corrupted. We are not part. We are not corrupted. We are not co-opted into the scam, You know, the scheme that is being used to divide us.
scheme, yeah.
Today, all the politicians, they went to Atiku's hometown. So they said he's getting turbaned again.
Again?
I said, how many times do you want to get turbaned? You are already Waziri of Adamawa, now you want to be nothing of Nigeria. They're just wasting their time. They don't understand what they're doing. It is time for them again to gather together and gang up against the Nigerian people.
Yes.
And we are going to defeat them next year.
Yes, yes.
This is a revolution that has come to stay. It's going to happen. It's sounding to them like a joke now, but next year the story would have changed.
Yes.
Of course.
And would have changed in the interest of the Nigerian people and for good.
So don't worry, you know, don't be disillusioned. Some people might be discouraging you. "Oh, we don't know how the guys are going to win." Don't worry, we are going to win because it is time to defeat the old cargoes in Nigeria, as we call them. It's the time to stop recycling of leaders who have run out of ideas.
Yeah.
We keep saying that it is not their age that's our problem, but it's the age of their ideas.
Yes.
You know, we went to schools today, they have no teachers, many of them don't have windows. We went to markets, nothing.
Nothing.
Border, nothing there. Nigeria is just there, you know. Nigeria is running on autopilot.
Yeah.
You know, just wake up, see whatever can happen. The governors are having a field day stealing the monies meant for workers, you know, for education, for health. The northern part of Nigeria had a lot of potential for agricultural revolution. And now the potential to grow our electricity through solar energy, which we are going to bring here, and it will provide a lot of jobs for people. We are planning over 2 million jobs this year for young people in the north to help us put together the solar power farms that we're going to create all over the north that will power the rest of Nigeria. So the next resource is coming from the north. The next energy resource, which is solar, is coming from the north. And we are determined to do this. We are not.
And I'm always amazed, actually, when Nigerians show some pessimism. You know, some people are hopeless pessimists. Well, it cannot be done. And I remember in 2011, the Fukushima nuclear disaster in Japan happened in a country that depends so much on electricity. But, you know, they came out of recession, but they had to go back.
Yes.
But what they did, they arranged with the German and British company to go and supply an emergency electricity. And within 1 year, they were able to revamp their electricity. After a year, they sent these And they go, so we could also, you know, actually buy these things.
Because those countries are working.
We have some money, actually. We can raise money to have electricity fixed in our country. But each year you see budget and in and out from PDP and then now in APC, no change at all. So what are we doing? What is happening? We really need to solve these issues because they also increase the burden of poverty in the land. And when you have poverty that is everywhere, you lose social capital.
Yeah.
Because people cannot just have a cohesive, you know, communities actually will start to hate one another and so on. And then that's when you see the likes of Boko Haram and other vices and, you know, real kidnapping and so on.
Bandit.
Yeah, calling bandits actually.
Yeah.
Yeah, because nobody is there to support and help the community grow because few of us prosper, and that is bad.
The majority are poor.
Are poor.
Yeah. So we have 2 more minutes to go. It's important to announce a donation by Idowu Henry Ogedengbe, who gave us $50.
Excellent.
That's on GoFundMe. Yeah.
Excellent.
Thank you so much, Mr. Henry Ogedengbe. Today, I know that people are watching and they're listening. I'm sure you guys will do what is always right by us. We want to be able to reach our $100,000 goal before we wake up tomorrow here. Today it's almost 11 p.m., about a minute to 11 p.m. here. We have to go to rest, and so that tomorrow we can have a successful rally here in Sokoto. Our people are working hard to have a rally. A lot of young people are excited. They can't wait to see us. Oh, so Adeola Davis, 2 minutes ago, just gave us $50. Wow.
Oh, excellent.
Yes. So just made $100 from just now.
Excellent.
So this is rising.
And I like the way they do it this way.
Yeah, the moment you donate, it's there. It comes straight, and we are now. So we are now at $99,141. So very soon, I'm sure by the time we wake up, we'll have received more and we'll have reached 100, because people in America are just now, maybe it's 5 p.m. They're just coming from work.
Yeah.
Yeah.
So if you get, no, they're coming from church.
Church, yes.
Oh, that's why donations are very low today. People have given tithes.
Tithes, yes.
Yeah. Anyways, but it's been an amazing day. We are not able to get to our Naira account yet because we're using it to broadcast the phone that has the alert.
Absolutely.
Somebody said today, said, you know, you are poor, you get alerts. But when you are rich, you get alarm.
Alarm, yeah. Because sometimes when it shake the Yeah, yeah, because so much Yeah.
Yeah, the phone will be shaking. We want to be getting alarms from you. So we still have plans. We appeal to Nigerians out there who can afford 1 million naira each.
We need 400 of you so that we can raise 400 million to do the final stretch of our campaigning across Nigeria, to shake this country, shake the table so that all the old cargoes and old guards can fall off. And this country can experience some freshness and newness and progress and prosperity as well as peace that we have never, never experienced before.
Let me be the one to end the show actually by thanking these people in Hausa. And I love it sometimes when I also put some Fulfulde in it because I'm proud of our Fulani heritage here in the north. They are very hardworking young men and women, always actually herding the cattle, the goats and everything. Feeds us with milk, yeah. Give us some meat also, the hide and skin. That's why we could get.
Did you get kilishi for us?
Ah, believe me, some I regretted not being in fasting state.
Okay.
Yeah, because I want to eat lots actually. In anatomy, they say to get to the fundus of your stomach.
Yes.
And then we'll do that.
Anyway, I will eat for you. Don't worry.
Yeah.
You can fast. I'll take care of
To say mi yetti, na gode. Yeah, shukran.
Shukran.
Muna ƙara godiya, shukran jazila, muna ƙara godiya da wannan wato tarba da aka yi mana, kuma sauran 'yan Najeriya da suke kallon mu ko a ina suke a duniya, Saudi Arabia ne, Dubai ne, ƙasashen Turawa ne, ƙasashen wato yammacin America ne, a kudancin America ne, da ita kanta America da Canada, da mutanen da suke zaune a Burtaniya, muna muku godiya. 'Yan Najeriya duk inda kuke, da wanda suke zaune a karkara da wanda suke birane, kuna birnin tarayya Abuja ne ko Kaduna garin gwamna ko kuma nan Sokoto birnin Shehu ko kuma can Maiduguri, muna muku godiya.
Ƙuri'an kowa na da muhimmanci.
Ƙuri'ar ku Suna da muhimmanci, ba ma kyaran kowa. Mu jam'iyya ce da take taryo kowa ya shigo cikinta don mu gudu tare mu tsira tare. Muna muku ban kwana, Allah ya kai mu gobe ranar Lahadi za mu fita mu ci gaba da rally. Muna godiya, mu kwana lafiya.
Thank you.
Muna ƙara godiya.
Muna godiya.
Kowa ya bi.
Kowa ya bi.
Take it back.
Action.
Take it back.
Action.
Sai Bobo.
Sai Bobo.
Sai Bobo.
Kowa ya bi ba hamayya.
Baba sai Bobo.
Bobo, that's right. Thank you so much, ladies and gentlemen. It's been amazing catching up with you guys. We'll see you tomorrow.
See you tomorrow.
Hopefully, maybe same time, but we don't know which place yet.
Yes.
Good night.
Good night.